Babu wannan baiwar Allah na cikin matuƙar tashin hankali. Kamar yadda ta faɗa cewa shekarunta 40 a duniya, amma Allah ya jarabce ta da wannan matsala, wanda an waye gari duk wani abu da take da shi ya an waye gari an sayar, amma Allah bai nuhi ta samu warakar wannan cuta da ke damunta ba, wato ta kansan mama, wanda bayan asibitota da an ka sha zuwa ana yi mata ayyuka daban-daban, wanda har a zuwa wannan lokaci ba a samu an ka cimma ijaba ba, musamman ganin cewa ƙarancin talauci da suke fama da shi. Domin kusan in ce wannan gida da suke ciki a gida ne wanda kusan za a kira shi kamar a wanda gida na mutane masu matuƙar ɗan ƙaramin ƙarfi. Kasancewar kwata-kwata ƙofar gidan ko ƙofar shiga ma ta kirki baya da shi, wurin zagayawa ma kamar yadda muke gani a cikin wannan bidiyo wuri ne wanda kusan babu wurin zagayawa ma na a kirki a wannan gida, wanda bayan duk abin da take da shi ta kashe shi wajen neman magani, wanda an waye gari kullum ana ci gaba da rubuto mata maganunukan da za ta rinƙa sha ko kuma allurori da za ta yi, wanda rashin hali ya sa dole ba yadda za ta yi, wanda akan haka ne ta zo a gidan wannan TV namu na Mai Biredi TV domin neman mu tallata ta a duniya, ko Allah ya sa a samu masu jin ƙai domin taimakon rayuwarta. Ga dai cikakken zanta da mun kai da ita da irin azabar da take sha a wannan yanayi da ta samu rayuwarta. Ga dai cikakken zanta.
Me sunanki?
Sa'adatu Halilu.
Shekarunki nawa?
40.
Ga ki da wannan lalura. Tun yaushe ta same ki?
Nan shekara 3. Kuma dai matsanta shekara 2.
To akwai asibitin da kin ka taɓa zuwa?
Eh, na taɓa zuwa asibitota. Na ta in Yariman Bakura ma, kuma na ta Zakka da Waƙafi, amma kuma na yi zuwa yanzu NMC nika zuwa shan magani.
To akwai ƙila wani abu da kin ka taɓa kashewa, kin taɓa kashe kuɗi masu yawa wurin wannan aiki?
Sosai kuwa. An yi kashewa sosai sosai, ba masu da adadi. Dan ni ban san ƙiyasin su ba gaskiya, ko miliyan nawa an ka kasan mu wanga nono.
Kin taɓa kashe kuɗi zama guda da sun ka kai 100,000 ga?
Ƙwarai.
Akwai wani abu naki da kin ka taɓa sayarwa ko kuma wani abu da a gare ki can baya wanda sanadiyyar wannan abun ya salwanta?
Da ina da jari, ina sana'a, kuma yanzu duk kuɗin sun ƙare.
Gaba ɗaya sun ƙare.
Wurin biɗan maganin. Akwai wanda an ka ba da 100,000 gaba ɗaya, akwai inda an ka ba da 50, 30, 40, 20, duk ana yi.
Yanzu da kin ka je asibiti an ka ce maki?
Sun ce mani an ka bani gado dai a wancan kwanaki, an ka ƙara man gora 4 na jini, gora 35 na ruwa. Yanzu kuma sun ƙara bani gado shekaran jiya, sun ka ƙara gora 2 na jini. Yanzu daga ƙarshe sai sun ka ce suna son yin allura ta 40,000 40,000 guda shidda. Allura ta 40,000 40,000 guda shidda.
An ka rubuto maki?
An ka rubuto mani.
To an samu yin alluran koko dai?
Ko guda ba a samu yi ba.
Saboda me?
To ni dai ban da kuɗin ma.
Kuma baki da mai su wanda zai baki?
Babu su.
To yanzu idan wani na so ya, in wasu za su ga wanga bidiyo su taimake ki. A wacce unguwa kike a garin Gusau za a iya zuwa a taimake ki?
Sai su zo su taimaka man dai in Allah ya yarda, nan gangaren Mayana.
Nan gangaren Mayana.
Eh.
Ko kuna da lambar waya wadda za a ke yanzu kina da waya wadda za a rinka za a kira ki kila ana so a tallafa maki?
Eh, ga ta nan niya.
Taki ce ko ta ɗan ɗanki?
Ta ɗan ɗana ce.
To lambar wayar ɗan ɗanki wadda aka hannuna a nan ita ce 090 32 32 14 12. 090 32 32 14 12. Wasu daga nesa za su ga wanga bidiyo su so su tallafa maki da ɗan abun da za ki je asibiti da shi ya daidai ƙarhinsu.
Kamar kina da asusun ajiya na banki, account number?
Gashi nan.
Ok, ta kowanne ɗanki ne ga alama mai suna Okasha Wakili ko? Na ɗanki ne. To account number ɗin da an ka bani a nan ita ce 011 011 82 15 49 0 490 eh 49 4, yes, 4 4 490. Wannan ita ce account number ɗin da an ka bani ta Okashatu Sani Wakili. Wannan ita ce account number ɗin da an ka bani. To daga ƙarshe, wani kira zaki ga dukkanin al'ummar da za su ga wanga bidiyo su shigo su taimaki rayuwarki ta hanyar taimaka maki domin a gyara wannan lalura da ke ci maki tuwo a ƙwarya, kuma wadda ta hana ki sukuni kuma ta cinye dukkan jarinki?
Ni in Allah Ubangiji ya sa ga wanda ya gani, wanda yake da niyyar taimakawa, wanda Allah ya taimaka ya taimaka, Allah shi ba shi niyya ya ba shi ikon yi.
To Allah ba da ikon taimaka.